نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 15 a karatun Ashifa da muke gabatarwa, littafin Alqadi Iyad bin Musa. Muna roƙon Allah maɗaukaki ya mana gafara tare da shi. Za mu ci gaba a tsakanin shafi na 27 zuwa 28. Kuma wannan darasin yana ɗauke da bayani akan godiyar ni'imar Allah, godiyar ni'imar Allah maɗaukaki. Allah ka samu iya. Alqadi Iyad ya kawo dalili na 15 daga cikin ayoyin Alƙur'ani waɗanda suke nuna ɗaukakar kimar Annabi Muhammad. Yana ƙirga mana dalilai ta ayoyin Alƙur'ani waɗanda suke nuna darajar manzon Allah. To wannan shine dalili na 15. Ya ce wa ƙala Sahlun. Yana yawan kawo bayanin wannan malami, ana kiransa Sahlu bin Abdullahi Tustari. Sahlu bin Abdullahi Tustari yana yawan kawo maganarsa a cikin littafin Ashifa. Yana daga cikin manyan malaman sufaye masu aƙidar sunna, domin sufaye na farko aƙidar su aƙida ce ta salaf, waɗanda suka yi zamani a ƙarni na uku daga hijirar manzon Allah. Babu shakka malaman sunna suna yawan ɗauko maganganun waɗannan malamai domin tafarkinsu tafarki ne na salafus salih. Misali, al-Imam Shatibi a littafin Al-I'tisam a juz'i na 4 shafi na 452 yana cewa qala imamuhum. Al-Imam Shatibi ya ce qala imamuhum, duk wani malamin sufaye jagoransa shine Sahal bin Abdullahi Tustari. Idan ana maganan masani don mata gefen sufanci ne, babu shakka wannan shine na farko. Ya shahar da suna a Tustari, ɗaya daga cikin biranen Iran. Ya rasu hijira ta 283. To shi wannan malamin da kansa, shi yasa al-Imam Shatibi ya ɗauko maganarsa ya saka a littafin Al-I'tisam don ya nuna maka su sufaye na farko aqidar su sunnar Manzon Allah ce. Yace mazhabuna, ya ce tafarkinmu na sufanci, Mabniyun ala salasati usul, an gina shi ne akan tushe abubuwa guda uku. Na farko, al-iktida'u bin nabi. Sufanci mun gina shi ne akan koyi da Annabi Muhammad fil akhlaqi, ta halayensa, wal af'ali, da ayyukansa. Wannan shine na farko. Wato su malaman sufanci na fari sun gina tafarkinsu ne akan da farko bin Annabi Muhammad sau da kafa, a yi koyi da halayen manzon Allah da kuma ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wal akli min al halal. Na biyu shine mu tabbata abinda muke ci halal ne tsantsa, ba ma shigar da haram a cikinmu. Wannan shine abu na biyu wanda aka gina sufanci a kai a zamanin farko, in ji shi malamin. Sai ya ce na uku, ikhlasun niyyati fi jami'il a'mal, tsarkake niyya duk ayyukan da za mu gabatar, wato shine a samu ikhlasi. Kaga kenan aikin da babu ikhlasi dama babu lada a kansa. Waɗannan su ne tubali da aka gina sufanci a zamanin farko, wanda shi kansa Sahal bin Abdullahi Tustari shi yake bayanin nan. Za ka gani ta littafin Al'itisam da littafai da yawa ma, wato littafin Al'imamu Shatibi. Shi ne Al'imamu Shatibi ya ce walam yasbut fi tariqihim ittiba'ur rijali alal hirafi. Su waɗancan sufayen babu ɗaya daga cikinsu wanda aka samu cewar ya aje tafarkin wani mutum ɗaya yana binsa in banda manzon Allah. Lam yasbut fi tariqihim ittiba'ur rijali ala inhirafi wa hashahum zalika. Shine al-Imam Shatibi ya ce Allah ma ya tsare su, Allah ya ba su tsaro. Waɗancan ba sa aje mutum guda ya zamanto suna kan ɗariƙarsa, tafarkinsa. Bal ittiba'ur rijali sha'nu ahli dhalali. Shine al-Imam Shatibi ya ce ai idan kaga mutum ya aje wani yana bin sa shi kadai, wannan ba alama shari'a bace. Babu mutumin da zaka bi shi shi kadai ka samu tsira sai manzon Allah. Sai ya ce thumma ja'alu ulaika shuyukha fi a'la darajatil kamal. Domin masomar bata kenan a ɗauki malami baya kuskure, saboda haka tafarkinsa shine tsira. To shi wannan malamin babu shakka malamin ƙwarai ne, duk malaman sunna suna ɗauko maganganunsa. To shi ne ya gabatar da wannan bayanin da Alƙadi Iyadu ya kawo a nan, jagoran malaman sufaye a duniya Sahal bin Abdullahi Tustari, Allah ya masa rahama. Babu shakka malamin ƙwarai ne. Fi qaulihi ta'ala, mu ci gaba game da aya ta 34 ta suratu Ibrahim, inda Allah Maɗaukaki ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan da za ku ƙirga ni'imar Allah ba za ku iya ƙididdige yawanta ba. Allah da kansa ya ce idan za ku ƙirga ni'imar Allah ba za ku iya ƙididdige yawanta ba. Asali farkon ayan, wa atakum min kulli ma sa'altumu, Allah ya ba ku duk abin da kuka roƙe shi. Sai ya ce wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha, idan da za ku ƙirga ni'imar Allah ba za ku iya kididdige ta ba. A ƙarshen ayan fa Allah ya ce innal insana la zalumun kaffar, lalle shi ɗan adam mai yawan zalunci ne, mai yawan butulci ne. Ita wannan ayar sau biyu Allah ya kawo ta a cikin Alƙur'ani. Ya kawo ta a suratu Ibrahim aya ta 34, kuma ya kawo ta a suratun Nahli aya ta 18. A suratun Nahli Allah Maɗaukaki ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, inda za ku ƙirga ni'imar Allah ba za ku iya ƙididdige yawanta ba. Inna Allaha lagafurur rahim, lalle Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai ne. To nan mun karanta ita wannan aya. Shi wancan malami Sahal bin Abdullahi Tustari, in ji Alqadi Iyad, da ya karanta ita wannan aya ta suratu Ibrahim, Allah ya ce inda za mu ƙirga ni'imarsa ba za mu iya ƙididdigewa ba.
Qala, sai shi malamin ya fassara ni'imar Allah ya ce ni'imatuhu bi Muhammadin, ni'imar kawai da take tare da Annabi Muhammad ba za mu iya kirge ta ba. Inda za mu zauna ƙirga ni'imar da Allah ya mana ta dalilin Annabi Muhammad, ba za mu iya ƙididdige yawan ni'imomin ba. To wannan fassara da ya kawo, babu shakka fassarar gaskiya ce, amma ba asali zahiri ita ce fassaran da salaf suke gabatar ma ita wannan ayan ba. Saboda haka akwai buƙatar mu gabatar da bayanai kamar kashi uku. Na farko, wannan tafsirin yana iya zama kuskure. Ta ina ya zama kuskure? Saboda zahiri salaf ba sa gabatar da fassara a kanta da irin wannan. Misali, Alhassanul Basri. Alhassanul Basri kaga tabi'i ne, ya yi zamani da sahabban Annabi Muhammad. Da ya karanta ita wannan aya, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, inda za ku ƙirga ni'imar Allah to ba za ku iya kididdige yawansu ba. Ya dinga maimaita ita wannan aya a sallar dare hatta asbaha, sai da gari ya waye. Wannan babu laifi, sunna ta tabbatar kana iya maimaita aya ɗaya a ƙiyamun layl ko kuma wata aya ko kuma wata sura guda. Wannan ya tabbata Annabi shi kansa yayi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka Al-Hasan al-Basri ita wannan ayar kadai ya dinga maimaita ta a sallan dare har gari ya waye. To sai aka tambaye shi, me yasa kai ta maimaita ita wannan ayan? Sai ya ce inna fiha mu'tabaran, ita wannan ayar akwai abin lura a cikinta, shi yasa ne ta maimaita ta saboda la'akari da ma'anarta mai zurfi. Ya ce ai abin da Allah ya faɗa, inda za mu ƙirga ni'imarsa ba za mu iya ƙididdige yawanta ba. Ma narfa'u tarafan, ba ma buɗe ido, wala narudduhu, mu ƙibta, illa waqa'a ala ni'imatin, face ni'ima ce ta Allah. Ka buɗe idonka kawai ka rufe, ni'ima ce. Kaga ya baka misali guda. Ya ce wa ma la na'lamuhu min ni'amillahi aksar. Wannan ma na baku misali ne da ni'ima guda da muka sani. Ni'imomin Allah da ba mu sani ba sun fi yawa. Yasa Allah ya ce wa asbaga alaikum ni'amahu zahiratan wa batina. Allah ya yawaita ni'imarsa ga ɗan adam, ni'imar da ta bayyana da kuma ni'imar da ta buya. Kaga wannan fasara ta tabi'i ne, shine Al-Hasan Basri. Zamaninsa yana gaba da zamanin Sahal bin Abdullahi Tustari, saboda shi Al-Hasan Basri ya yi zamani da sahabban Annabi Muhammad. Za ka ga bayaninsa a cikin Muktasaru Qiyamul Layl, littafin Muhammad bin Nasrin Al-Marwazi, Imamu asrihi bila mudafa'a fil hadis, wanda ya rubuta littafin a zamaninsa babu wanda ya fi shi ilimin hadisi. Wannan littafin ana samunsa kuma, Muktasaru Qiyamil Layl, shafin 151. Kaga ya nuna cewar ni'imar Allah ba guda ɗaya bace, ni'imomin suna da yawa. Shi yasa Alhassan Basri ya ba mu misali da kiftawar ido. Ka kifta ido ka rufe ka buɗe, ni'ima ce. Wani ya kasa, kuma babu wanda zai bashi ikon yayi sai Allah. Saboda ka inda zaka zauna ƙirga ni'imar Allah, Allah ya min kaza, ya min kaza. Alhassan Basri ce ma la na'lamuhu min ni'amillahi aksar, waɗanda babu mu sani din ba sun fi yawa. To abin da shi wannan malamin ya faɗa, babu shakka daga cikin ni'imomin Allah akwai aiko Annabi Muhammad. Aiko manzon Allah yana cikin mafi girman ni'imar Allah ga ɗan adam. Shi yasa Allah ya ce wa atmamtu alaikum ni'imati. Duk wata ni'imar da Allah ya ma ɗan adam ya cika ta da aiko Annabi Muhammad. Aiko manzon Allah shine ƙarshe, an rufe, babu sauran wata ni'ima da Allah zai yi. Don haka yasa idan ka samu kanka a musulmi, wallahi kai ma Allah godiya. Ni'imar da Allah ya ma ɗan adam mafi girma kenan. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina. Allah ya yi ni'ima mai yawa ga muminai, iz ba'asa fihim, tunda har Allah ya aiko musu Annabi Muhammad.
Ashe kaga annabi yana cikin mafi girma na ni'imomin Allah, amma ba za a ce shi kadai shine ni'imar Allah ba. Allah ya samu gane, ba wai annabi ne kadai ni'imar Allah ba. Shi Allah a wannan ayar yana magana ne akan ni'imomi da ya yi ma ɗan adam. Inda za mu zauna ƙirga su, ba za mu iya ƙididdige su ba. To amma me yasa shi malamin ya yi wannan fassara? La'akari ne da kalma ɗaya, la'akari da larabcin da Allah ya kawo a wurin. In ka lura, Allah ya ce wa in ta'uddu ni'amatallah, ni'imata mufrad, da za ku ƙirga ni'imar Allah guda ɗaya kenan, ni'ima, tunda ko ni'ima guda ɗaya a ce a ƙirga ta, shine sai ce to annabi Muhammad kenan. So kaga ma'anar fassaransa tana iya samun ma'ana bisa la'akari da kalmar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo. Amma inda zaka dubi littafan tafsiri, zaka ga su malaman tafsiri ba sa fassara ta da haka. Misali, Muhammadu Al-Aminu Shinkiti a littafin Adwa'ul Bayan, tafsirinsa a mujallar na biyu, shafi na 362, ya ce wa fi hadhihi ayatul karima, wannan ayar tana daga cikin dalilai da suke karantar da mu tsarin larabci a zamanin manzon Allah. Tsarin da larabci yake da shi a wancan zamani ya bambanta da tsarin da yake da shi a yanzu. Wancan tsari shi ya nuna mana cewar innal mufrada, idan aka kawo kalma ɗaya al-mufrad, domin idan aka ce ni'imatu mufrada ne, idan aka kawo kalma al-mufrad, idan kana isma jinsin wa udifa ila ma'rifa, amma gaban shi sai aka hada shi da kalma mai ma'rifa, kaga aka ce ni'matullah, Allahu ko akwai al-ma'rifa. To idan aka kawo mufradi, matuƙar ya zama ismu jinsin, aka hada shi da wata kalma da take ma'rifa, to yana komawa ma'anar jam'u, innahu ni'amun ba ni'matun ba ne. Saboda haka kenan kasancewar Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallah, tunda an jingina ni'ima ga Allah, to ni'imar ba ɗaya bace, sai ta zama wa in ta'uddu ni'amallah, inda za ku ƙirga ni'imomin Allah, kama ta karrara fi usul. Saboda haka a larabci wannan yana nan babu shakka, li'anna ni'matallahi mufrada. In ka dubi kalmar ni'matullah, ni'ima mufrad ne, amma udifa ila ma'rifa, tunda aka jingina ta ga kalma ma'rifa, fa'amman ni'am, saboda haka sai ya game duka wata ni'ima. Kaga a tsarin larabci ma da Allah ya ce ni'matallah, ba ni'ima ɗaya ba ce. A tsari na larabci Allah yana nufin ni'imominsa, ni'imomin Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma abin da Allah ya sa Allah ya mai da shi ni'ima ɗaya, saboda duk ni'imar da ya ma ɗan adam a duniya ba a haɗa ta da ni'imarsa ta lahira. Saboda haka sai aka nuna kamar da za ku ƙirga ni'ima ɗaya da na baku a duniya, ita ma ba za ku iya ƙididdige yawanta ba, bare kuma na lahira. Allah ka ba mu na kiyama. Saboda haka idan aka ce ni'ima, ana nufin rahamar Allah, yimhalun nasi, ya jinkirta wa mutane, wa imta'uhum bil manafi. Ma'anan ni'ima shine Allah ya baka rahama kuma ya maka jinkiri, bai karɓi ranka ba, ya baka manafi, ya baka amfani na rayuwa, to ka samu ni'ima. Wannan yana cikin Maqayisul Lugha na Ibn Faris, mujallad na shafi na 69, yana al-Kulliyat, littafi al-Imam al-Kafawi, shafi na 976. Da sannan Ibn Kasir shi ma in ka dubi tafsirinsa haka ya tabbatar. Salaf suna ɗaukan wannan ayar a matsayin Allah yana magana ne akan duka ni'imominsa, ba ni'ima ɗaya ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Sai ya ce wa in ta'uddu ayyuhan nasu, ya ku mutane, da za ku dinga kirgawa ni'matallahi allati an'amaha alaikum, ni'imomin da Allah ya muku, ku yi ta kirgawa, la tutiqu ihsa'a adadiha, ba za ku iya ƙididdige yawansu ba. Ka zauna kawai kana ƙirga kyautar da Allah ya maka, ya ban kaza, ya ban kaza, ya ban kaza, har ka mutu ba za ka kirge su ba. Wal qiyam bi shukriha, don haka ba za ku iya godewa ba, saboda kowace ni'ima tana buƙatar godiya.
Ba za ku iya, tunda Allah ya ce ba za mu iya ƙididdige yawan ni'imar ba, ashe kaga godiyar ni'imarsa ba za ta yi ga ɗan adam ba, illa bi aunillahi ta'ala, sai da taimakon Allah. Shi yasa in ka dubi ƙarshen ayan, sai Allah ya ce innal insana la zalumun kaffar. Lalle ɗan adam mai yawan zalunci ne, sannan mai yawan butulci ne. Yaqul Ibnu Kasir, ya ce innal insana alladhi baddala ni'matallahi kufran. Ai dan adam shi yake canza ni'imar Allah ta koma kafirci. Allah ne zai maka kyauta, amma sai ka koma kafirci. To kaga wannan ai butulci ne, la zalumun, kai zalunci, domin wanda ya baka ni'imar daban, sannan kuma wanda kake nuna godiyar gare shi ma daban ne. Yaqulu, Allah ya ce la shakirun gaira man an'ama alai. Dan adam shi yake gode wanda ba shi ya masa ni'ima ba. Kana godiya ga wanda ba shi ne asalin ni'imar ka ba. Wastahaqqa alaihi ikhlas al-ibadati lahu. Kaga ya kamata a ce shi dan adam ya yi ma Allah godiya akan ni'imomi da ya masa. To amma sai aka waye gari baya aje godiyar ga Allah. Fa huwa bidhalika min fi'lihi wadi'un ash-shukra fi ghairi mawdi'ihi. Mutum ya aje godiyar inda bata dace ba. Wa dhalika anna Allah huwa alladhi an'ama alayhi bima an'am. Duk ni'imar da ka samu a duniya daga Allah ne. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, in ji Allah. Babu ni'imar da za ku samu, Allah ya ce wallahi daga Allah ne. Babu wata ni'ima da ɗan adam zai iya ba ma wani a duniya sai dai sababi, amma asalin mai ni'imar Allah ne. Saboda haka yasa wa zalika zulmuhu, idan ya zama ka aje godiyar ba ga Allah ba, to kaga ka zalunci Allah hakkinsa. Da aka ce kafarun, dan adam mai butulci ne, wato jahudu ni'matallahi allati an'ama biha alai. Dan adam yana jayayya da ni'imar da Allah ya masa, li sarfihi al-ibadati ila ghairi ma an'ama alai wa tarkihi ta'ata man an'ama alai. Dan adam shi yake kin bautar wanda ya masa ni'ima, ya ƙi yin biyayya ga wanda ya masa ni'ima. Ta wannan fassarar al-Imam Ibn Kasir, kaga shi ma yana nuna cewar ni'imomin Allah gaba ɗaya ake magana akai. To sannan akwai al-Imam Shaukani a tafsirin Fathul Qadir, ya ce wa in tata'arradu li ta'dad ni'amillahi allati an'ama biha alaikum, da dai za ku dinga ƙirga ni'imar da Allah ya muku ijmalan a dunkule, kar ma a warware, fadlan an tafsili, ba ma a rarrabe bayani daki daki ba, ka ƙirga ni'imar da Allah ya maka a dunkule, la tutiqu ihsa'aha bi wajhin min alwujuh, ba za ku taba iya kididdige su ba. Wala taqumu bi hasriha ala hali min al-ahwal, ba za ku taba wato sanin yawan su ba komai dadewa. Saboda haka yasa idan mutum ya kasance yana ƙin godiya ga Allah, to babu shakka bai yi tunanin ni'imomin da Allah ya masa ba. Idan Allah ya ƙi baka wannan, ya baka wani. Saboda haka za ka samu rayuwarka gaba ɗaya a cikin ni'iman Allah ne, rayuwar gaba ɗayanta a cikin ni'iman Allah ne. Shine sai al-Imam Shaukani ya ce don haka yasa in Allah ya ce innal insana la zalumun li nafsihi, shi ɗan adam mai cutar kansa ne, bi igfalihi li shukri ni'amillahi alai, saboda ya rafkanu ya manta yayi godiya ga ni'imomin Allah. Shine ya ce wa zahiruhu shumulu kulli insan, da Allah ya ce ɗan adam mai yawan zalunci ne, mai yawan butulci ne. Al-Imam Shaukani ya ce wannan kowane ɗan adam ne, kowane ɗan adam. To na huɗu shine al-Imam Razi, al-Fakhr Razi, a tafsirinsa ya ba da misali. Al-Imam Razi yakan ba da misalai a tafsirinsa. Ya ce ka ɗauki misali guda ɗaya kawai, idan akhasta luqma, idan ka yanki loma ɗaya, loma guda, alwahida, litaba'aha fil fami, kayan ka za ka sa a bakinka, sai ce ka tsaya a wurin, kar ka sa tukun. Fanzur ila ma qablaha wa ila ma ba'daha. Wannan lomar kadai kai tunani me ya faru kafin a same ta, Me zai faru bayan ka sa a bakinka? Kai tunanin kawai gabanta da bayanta, har ka mutu baka kirgewa. Ni'imar da Allah ya maka a wannan ba za ka iya ƙididdige shi ba, ita wannan loma, saboda abinci ne, babu wanda zai baka shi sai Allah. Babu mai iya ba da hatsin da aka yi wannan girkin sai Allah, babu wanda zai iya. Ya ce kama ajanan misali, idan ka saka loma a bakinka, ni'imomi nawa suke biyo baya? Akwai ni'ima ta leɓe, akwai ni'ima ta bakinka kai kanka, akwai ni'imar haƙora, akwai ni'ima na harshe, akwai ni'imar yawu. Yawun shi yake narka loman, domin in ba dan yawu ba, in ka je haɗewa sai ya makure ka. Amma sai Allah ya zuba yawu a bakinka, shi kuma yawun ba ko da yaushe yake fita ba, sai ka sa abinci sai ya sako, ba kai kake controlling ɗinsa ba, wannan ikon Allah ne. Wannan yawun shi yake fitowa ya narka abincin. Sannan akwai, ka duba tsakanin harshe da haƙori, wanda Bahaushe yake ce su yana cewa su ma akan samu saɓani, amma saɓanin ai ba ko da yaushe ba ne. Kana tauna abincin da sauri, amma ba ka tauna harshenka, saboda Allah ya ba da fahimta a tsakanin haƙoranka da harshenka. Saboda haka haƙoran ba za su tauna harshen ba. Kana taunawa kuma idan akwai ƙarfe a cikin wannan abincin, idan akwai allura, wallahi abincin ba zai wuce ba sai harshe ya gano shi. Sai ka ji idan akwai ƙasa, sai ka ji wannan ƙasa, ba zai taɓa wucewa ba. Sannan akwai ni'ima da ya maka ta makogoro, in ji al'imamun Razi. Makogoron nan shi yake raba hanyar abinci da hanyar iska, ba kai kake yi ba. Inda an barka ka yi, wata rana sai a tsinci loman mutum a cikin huhu, saboda ba zai iya controlling ɗin shi ba. Amma Allah shi yake wannan aikin, kai baka san ma ya ake ba. Da ka haɗiya, Allah ya sanya akwai hanyar da za ta saukar da abincin tumbinka. Kuma cikin hikima Allah, sai Allah ya yi tumbi wata jaka ce mai girma, saboda haka in ka ci abincin zai tara a gurin, ba za a tafi da abincin a lokacin ba, zai a tara shi sai an samu kamar awa 3 ko 4. Saboda haka sai ka yi ta walwala, baka jin yunwa, wannan abincin ya wadace ka na waɗannan sa'o'in. Me ya zaton ka da babu tumbin, da ka ci wucewa zai yi, baka da hutu, kullun ci za ka yi. To sannan akwai hanji, a tumbin ma akwai halittun da Allah ya zuba waɗanda suke narka abincin, su fitar da ruwa, su fitar da abin da zai amfani jikinka, har abincin nan ya fito waje kai ba hayansa. Al'imamun Razi ya ce wallahi in ka zauna kirgawa, ni'imar tana da yawa. Loma ɗaya, ya ce bare kuma sauran gaɓuɓɓa na rayuwar ɗan adam. Shine sai al'imamun Razi ya ce to kuma ni na yi lura, na yi wata lura, ta'ammaltu biha fihi la lahat li fihi daqiqa. Yace na lura da wata hikima ta Allah, wani ilimi na Allah wanda ya saka a tsakanin ayoyi guda biyu ɗin nan. Kaga ayoyin da suka zo da maganar ni'imar Allah guda biyu ne, wannan tana suratu Ibrahim, wannan tana suratu Nahli. Wannan ayar a ƙarshenta Allah ya ce innal insana la zalumun kafar. Lalle ɗan adam mai yawan zalunci ne, mai yawan butulci ne, bai san ma ni'imar da ni'imar ba, bai damu da ita ba, mai yawan zalunci, mai yawan butulci. Amma a ƙarshen suratul Nahl fa sai Allah ya ce inna Allaha lagafurur rahim. Lalle Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai ne. Kuma duka farkon ayoyin iri ɗaya ne. Wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha innal insana lazalumun kaffar. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna Allaha lagafurur rahim. Sai al-Imam Razi ya ce to da na lura sai na fahimci ka annahu yaqul, Allah yana cewa idza hasalatin ni'mul kasira, ni'amul kasira, ni'imomi da yawa na yi dan adam, wali wasfani, to dama ni ina da siffofi guda biyu, in ji Allah, inda i'ta'iha, a lokacin da nake ba da ni'ima ga bawa, ina da siffofi guda biyu. Wa huma, ni siffofi na su ne kauni gafurar rahiman. Duk sa'ilin da na maka bata ni'ima, kuma akwai ni'imar da tafi ta, ni mai yawan gafara ne, ni mai yawan jin kai ne.
Wal maqsudu ka annahu yaqul, wato kamar Allah yana cewa in kunta zaluman, in kai dan adam mai zalunci ne, wa in kunta kaffaran, in dan adam ka zama mai butulci, fa ana rahimun, to ni mai yawan jin kai ne. Saboda haka duk sa'ilin da kai ma Allah butulci sai ya kara maka. Babu mai haka sai Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shi kansa manzon Allah sai da yayi yabon Allah da wannan, ya ce banda Allah babu mai haka, a kafurce masa kuma ya ba mu kafiri. Saboda haka in kai mai butulci ne, ni kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mai jin kai ne. Shi ne sai ya ba da misali yana cewa inda za ka yi lura abin da malaman farko suke cewa fi kulli yaumin wa laila, ka ƙirga numfashi da kake a kowace rana, 24,000 ni'ima, ka sheƙi iska ka fitar sau 24,000 ne a rana kake yi. Fa innahu yatanaffasu fil yawmi wal laila 24,000 nafasin, numfashi 24,000 ɗan adam yake, wa kullu nafasin ni'ima, kowace numfashi, kowane numfashi ni'ima ne. Kuma yanzu mun sani akwai mutane da suke asibiti sai an saya musu oxygen, sai an sai oxygen. Wani idan aka nuna maka bil ɗin da aka bayar saboda an sa mai oxygen ba iya numfashi, sai kai mamaki. To amma yanzu gashi Allah ya ba mu iskar a yalwace, ya ba mu hanci, ya ba mu damar mu sheƙa mu fitar, ba mu damu ba. Wannan kadai shine sai ya ce to ai sheƙan numfashi da kai sau 24,000, kowane numfashi ni'ima ne, domin inda baka yi shi ba da kana cikin azaba. Kowane numfashi da baka iya yin sa ba da kana cikin azaba. Fa in kana adna ni'ima, to idan ana maganar ni'ima mafi kankanta da dan adam ya samu, wato shine ya iya shekar numfashi kuma ya fitar. Wannan shine mafi ƙarancin ni'ima, saboda duk inda ka je a duniyar nan Allah ya saka iska a yalwace, a wadace. Babu inda za a ce ayin ka tafi sai ka biya kuɗi kafin a baka iskar da zaka sheka. Allah ya saka shi a wadace, amma kuma shi kansa ni'ima ne. Shine malamai suka ce fama dhannu bima fawqa zalika, me ya zatonka da ni'imar da tafi wannan girma? Allah ka samu iya gode maka. To sai abu na biyu, abin da ayan na take karantar da mu, wato shine dan adam ya gaza ta wajen gode ni'imar Allah. Abinda Allah ya tabbatar mana kenan a waɗannan ayoyi guda biyu. Shi yasa Allah yake cewa inda za ku zauna ƙirga ni'imar Allah ba za ku iya kididdige su ba. Wanda bai iya kididdige su ba, kaga kenan bai ba da godiyar su ba, bai ba da godiyarsu ba. Saboda me? Babu abin da kake buƙata a duniya kamar ka gode ma Allah. Wanda an samu dalilai da yawa. Misalin su shine hadisin Haywatu bin Shuraihin da ya ruwaito hadisin daga Uqbatu bin Muslim. Uqbatu bin Muslim ya ruwaito hadisin daga Abu Abdurrahman Al-Hubuli, shi kuma ya karbo daga al-Imam Sunabihi. Shi al-Imam Sunabihi ana ce masa Abdurrahman bin Usaila, tabi'i ne. Ya karbo hadisin daga Mu'azu dan Jabal, Allah ya kara masa yarda. Mu'azu ya ce akhadha Rasulullahi biyadi yawman, akwai ranar da manzon Allah ya kama hannuna. Sun makala, sannan sai ya ce min, ya Mu'azu, wallahi inni la uhibbuka, ya kai Mu'azu, na rantse da Allah lallai ina son ka. Ka duba yadda annabi ya tabbatar, ya ƙarfafa maganarsa, ga rantsuwa, ga inni, ga kuma lamin taukidi, la uhibbuka. Manzon Allah ya ce lallai ina son ka. Fa qultu lahu, ni ma sai na ce mishi, bi abi wa ummi ya rasulullah, wa ana wallahi uhibbuka, ni ma ina son ka, na rantse da Allah ya rasulullah. Fa qala, sai manzon Allah ya ce masa, usika, ina ma wasika ya Mu'azu, ina maka wasiya. Usika ya Mu'azu, ina maka wasiya, la tada'anna fi duburi kulli salatin, a ƙarshen kowace sallah kar ka yadda ka bari an taƙula, ka riƙa wannan addu'a, Allahumma a inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Allah ka taimake ni in iya zikirinka, Allah ka taimake ni in iya godiya gare ka, Allah ka taimake ni in iya kyautata ibada gare ka. Wannan yana daga cikin salon karantarwar manzon Allah. Annabi yana da hanyoyin karantarwa da yawa, babu malami kamar sa sallallahu alaihi wasallam. Saboda ya sa Mu'azu ya riƙe abin, da farko sai da ya kama hannun Mu'azu. Kaga ai Mu'azu ba zai manta wannan rana ba, ranar da manzon Allah ya riƙe hannunka ya daɗe bai sake ba. Maganar ma da ya faɗa maka ai ba za ka manta ta ba. To kuma duk da haka manzon Allah bai bari ba, sai ya ce ya Mu'azu, sai da ya kira shi. Kaga inda ya magana bai kira shi ba, ba mamaki ba zai ɗauka tana da muhimmanci ba. Da ya kira shi sai da ya rantse, wallahi la uhibbuka, wallahi ina son ka. Sannan sai ya ce to ga abin da nake so da kai. Kuma sai da ya gaya masa usika, wasiya ce nake maka. Kaga kenan ba wai ya faɗa masa magana ya shiru ba. Idan aka faɗi magana aka ce wasiya ce, kaga wannan yana gwada bai kamata mutum ya manta ta ba. To waɗannan dalilai su suke sa sahabbai su riƙe maganar manzon Allah ba su mantawa. Ya aka yi sahabbai ba su mantuwa? Saboda salon karantarwar manzon Allah. Annabi yana da hikima wajen karantarwa, don haka ba za ka manta abin da ya faɗa ba. To wannan fa ya zauna a zuciyar Mu'azu. Kuma in ka lura, babu shakka ɗan adam yana buƙatar abubuwan nan da annabi ya yi wasiya ga Mu'azu: zikirin Allah, godiya ga Allah, kyautata ibada ga Allah. Waɗannan abubuwa guda uku suna da wuya sai wanda Allah ya taimake shi. Saboda haka yasa a ƙarshen sallah, idan an ce a ƙarshen sallah, kafin kai sallama, wannan addu'a za ka yi ta ne kafin kai sallama, bayan ka yi tahiya, ka yi salati ga manzon Allah, ka nemi tsarin Allah game da addajjal da ficintinu, kafin kai sallama ka ce Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Wannan idan kai haka ka katse hanzari, don matuƙar aka tashi a lahira an gama. Ka roƙi Allah ya taimake ka akan godiyar. Dama can Allah ya ce ba za ma mu iya ƙididdige ni'imar ba, sai ka ce to Allah ka taimake ni in iya gode maka. Ka roƙi Allah, to tunda ka roƙi Allah ka katse hanzari. Allah maɗaukaki ba zai kama ka da laifin butulci ba. Saboda haka yasa ita addu'an nan tana da muhimmanci. Kuma wannan wasiyar da annabi ya ma Mu'azu, abin da ya faru, Mu'azu a lokacin da zai karantar da As-Sunabihi, shine Abdurrahman bin Usaila, sai da ya gaya mishi yadda annabi yayi haka shi ma yayi. Sunabihi, wallahi inni la uhibbuka, yadda annabi yayi haka shi ma ya ce to ina maka wasiya, yana gaya ma almajirinsa tabi'i. To abin da ya faru shi ma as-Sunabihi ai bai bari ba. Awsa Sunabihi Aba Abdurrahman al-Hubli, shi ma as-Sunabihi da zai karantar da ɗalibinsa tabi'in tabi'i, sunan shi Abdullah bin Yazid, shine ake kira Abu Abdurrahman al-Hubli, sai da ya gaya masa ina maka wasiya. Shi ma haka Abu Abdurrahman ya yi wasiya ga Uqbatu bin Muslim, ya ce ina maka wasiya. Sai zama hadisin a haka ya sauko. Duk wanda zai karantar da hadisin sai ya faɗa, ya ce ina maka wasiya yadda manzon Allah ya wasiya ga Mu'azu bin Jabal. Kaga kenan wasiyar manzon Allah ce zuwa gare mu. Allah ka samu iya riƙewa. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, yana Sunan Nasa'i, yana Sahihu Abi Dawud hadisin 1521, da Sahihul Jami' hadisin 7969, yana Sahihu Targhib hadisin 1596. Wannan hadisin kadai shi yake nuna maka godiya ga Allah tana da wahala. Dan in ban da wahalanta, annabi ba zai ce ka roƙi Allah ya taimake ka ka iya ba. Godiya ga Allah tana da wahala sai wanda Allah ya taimake shi. To sannan akwai hadisin Abdullah bin Abbas, shi ma yana nuna muhimmancin godiya. Abdullah bin Abbas ya ce inna Rasulallahi kana yad'u bi ha'ula'il kalimati. Abdullah bin Abbas ya ce annabi yana yin wannan addu'a, annabi yana waɗannan addu'o'in, kaga shi da kansa kenan. Allahumma a'inni wala tu'in alayya, wansurni wala tansur alayya, wamkur li wala tamkur bi, wahdini wa yassir al-huda li, wansurni ala man baga alayya.
Rabbi ij'alni laka shakaran, laka zakaran, laka rahaban, laka mutawi'an, wata riwayar mitwa'an, laka mukhbitan, ilayka awahan mubina. Rabbi taqabbal tawbati واغسل حوبتي وأجب دعوتي وثبت حجتي واهد قلبي وسدد لساني واسلل سخيمة صدري. Wannan yana cikin addu'o'in da bai kamata musulmi ya basu a rayuwar shi ba. Abdullahi bin Abbas ya ce annabi ya riƙe wannan addu'a da kyau, kuma gaskiya addu'a ce da ya kamata musulmi ya riƙe ta da kyau, kada ya batta tsawon rayuwar shi, saboda addu'ar ta ƙunshi dukkan alkhairi kuma ta tattaro dukkan tsaro daga kowane sharri. In Allah ya taimaka, idan Allah ya taimake ka, ka samu ijaba, babu shakka duniyarka da lahira za su yi kyau. Allahumma a'inni, ya Allah ka taimake ni, wala tu'in alayya, kar ka taimaki wasu a kaina. Kaga addu'an wansurni, wato ka bani agaji, ka taimaka min, wala tansur alayya, wankurli, Allah ka bani damar shiri, dama akan makiyi, wala tamkurbi, kada ka ba mu makiyi dama a kaina. Duk wani shirin mugunta kar ka sa yayi tasiri a kaina. Wahdini, Allah ka shiryar da ni, wa yassiril hudali, kuma ka sauwake min shiriya din. Wansurni, Allah ka bani taimako, alaman baga alai, akan duk wanda ya min mugunta, duk wanda ya min mugunta Allah ka bani nasara akan shi. Rabbi, ya Allah, ij'alni laka shakkaran, ka sa in zama mai yawan godiya gare ka, laka zakaran, ka sa in zama mai yawan zikiri gare ka, laka rahaban, ka sa in zama mai yawan tsoro gare ka, laka mutawi'an, ka sa in zama mai yawan biyayya gare ka, laka mukhbitan, ka sa in zama mai tawali'u gare ka, ilaika awahan, ka sa in zama mai yawan kuka saboda al'amarinka, muniban, Allah ka sa in kasance mai yawan tunawa in koma gare ka. Rabbi taqabbal taubati, Allah ka amshi tubata, waghsil haubati, Allah ka wanke zunubina, wa ajib da'awati, Allah ka amshi addu'ata, wa sabbit hujjati, Allah ka tabbatar da hujjana, wahdi qalbi, Allah ka shiryar da zuciyata, wa saddid lisani, Allah ka daidaita min harshe, waslul saqimata sadri, Allah ka cire cutar da take kirjina. Saboda haka idan akwai cuta na munafinci, ko cuta ta yaudara, ko cutar cin amana, ko cutar ƙarya, duk wannan ka roƙi Allah ya cire shi daga zuciyarka. Idan kana yin wannan a kowace sallah, to zai yi wuya a samu wani zunubin da ka kasa bari, saboda Allah zai cire maka wannan cuta da ta zamanto rabo na shaidan wanda yake zuciyarka. Kaga wannan addu'ar ita ma take nuna godiya ga Allah, sai an nemi addu'a, sai an nemi taimakon Allah. Tun daga shi shi kansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya nemi taimakon Allah akai. Hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 1510, yana Sahihu Ibn Majah, hadisi na 3103, yana Sahihul Jami', hadisi na 3480. To sai abu na ƙarshe a dunkule, me ake nufi da godiya ga Allah? Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce ita godiya tana da ka'idoji guda uku, guda biyar. Tana da ka'idoji. Kafin ka zama mai godiya ga Allah sai ka cimma waɗannan ka'idojin. Ya ƙirga su a cikin littafin Madarijus Salikin a juz'i na 2 shafin 233. Wa shukru mabniyun ala khamsi qawaida. Godiya ga Allah an gina ta ne akan ka'idoji guda biyar, guda biyar, ka'ida biyar. Na ɗaya, khudu'u shakiri lil mashkuri. Kai da kake godiyar, kai tawali'u ga wanda kake gode ma. Kaga yana cikin addu'ar manzon Allah, yana cikin abin da annabi ya roƙa, Allah ka sa in zama mai tawali'u gare ka. Idan baka yi tawali'u ga Allah ba, babu shakka baka gode mishi ba. Sau da yawa akwai mutumin da Allah ya mishi ni'ima, ko tuna Allah baya yi, tuna Allah ma baya yi, bare ya masa tawali'u. Na biyu, ka'idar godiya, hubbuhu lahu, sai ka so Allah. Domin duk wanda ya maka ni'ima akwai buƙatar ka so shi. To sai ka so Allah. Idan ka so Allah, to ka samu ka'ida guda. Yace na uku, i'tirafu bi ni'matihi, sai ka yi ikirari da bakinka. Duk abin da ka samu a duniya kar ka danganta shi ga wani.
Allah na gode, kai ka bani lafiya. Allah na gode, wannan mukamin ma kai ka bani. Duk wani abin da ka samu na nasara a duniya, sai ka danganta shi ga Allah, sai ka yi ikirari, shine i'tirafuhu bi ni'matihi, sai ka faɗa da harshenka, na tabbata babu wanda ya min sai kai. To sannan sana'uhu biha, sana'uhu alaiha biha, sai ka yaba ma Allah. Yabon Allah ko shine dole za ka yi ta bayyana wannan ni'ima ga Allah. Wa amma bi ni'imati rabbika fa haddis. Sana'uhu alaiha, dole sai ka yaba ma Allah Tabaraka wa ta'ala akan wannan ni'imar da ya baka. Allah na gode saboda kai kai min kaza, wallahi ba zan samu ba in ban da kai. Ko ba so ɗaya ba, kar ka manta kullum kana tunawa, kana gaya ma Allah, in ban da kai da ban samu ba. Kuma har zuciyarka ka kudurta wannan. Da yawa za ka ga in mutum ya samu ni'ima, boka yake zuwa ya mar godiya, aikinka ya yi kyau. To kaga wannan shi da Allah babu ai. Ni'imar ta Allah ce, babu wanda ya isa ya biya maka buƙata sai Allah. Hatta boka ɗin da ake bokanci a samu nasara, wannan nasara ba daga boka ba ne, Allah ne. Shi sa Allah ya ce kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbika. Kowa muna bashi, mu ba ma wannan, mu ba ma wancan, wa ma kana ata'u rabbika mahzura. Ai Allah bai takaita kyautarsa ga musulmai kadai ba, saboda haka ko kafiri da matsafi, duk wanda ya nemi taimakon Allah to zai samu. Kuma duk mutumin da ya roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala to zai bashi, musulmi ne ko kuma kafiri, babu bambanci. Wannan shine abin da ya kamata mu sani. Babu wani boka da yake iya baka komi a rayuwarka, babu wanda zai iya kawar maka da damuwa in ba Allah ba. Idan Allah ya kawar to ya tafi, idan Allah bai kawar ba babu mai iya tafiyar da shi. Wannan shine abu na huɗu. Na ƙarshe, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce wa Allah yasta'milaha fi ma yakrahu. Ka'ida ta ƙarshe, idan Allah ya baka ni'ima, kada ka yi amfani da wannan ni'imar ka saba mishi. Magana ta ƙare. Saboda haka idan Allah ya baka mota, to ba motar fasikai ba ce. Idan Allah ya baka gida, ba gida ne na fasikai ba. Idan Allah ya baka muƙami, wannan muƙami kar ka saba mishi. In ka saba ma Allah da wannan muƙami, baka gode mar ba. Ko da ka yi godiya ta baki ba ta isa ba. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce fa hadhihi al-khamsu, kaga waɗannan abubuwa guda biyar, hiya asasu shukuri, su ne fandishan na godiya. Bina'uhu alaiha, a kansu aka gina godiya ga Allah. Famata udima minha wahida, idan an rasa guda ɗaya, ikhtalla min qawaid shukuri qa'ida. Saboda haka daga cikin fandishan ɗin godiya an rasa ka'ida guda. Wa kullu man takallama fi shukri wahdahu, idan ka ji malami yana magana akan godiya a tarihin musulunci, fa kalamuhu ilaiha yarji'u. Duk maganar wani malami tana komawa ga ka'idoji guda biyar ɗin nan ne. Dole ne a cimma waɗannan ka'idoji guda biyar, abu ne da ya kamata a ce mun riƙe su. Ya zama idan Allah ya baka ni'ima, ka yi ma Allah tawali'u. Na biyu, ka so Allah. Na uku, ka yi ikirari ga Allah ka ji daɗi ka gode. Na huɗu, ka yi ta yabon Allah a kai. Na biyar, kar ka saba ma Allah da shi. Wannan su ne ka'idoji na godiya. Don haka in ka dubi littafinsa Annuniya, yana cewa wa huwa shakuru falan yudai sa'yahum lakin yudha'ifahu bila hisbani. Wato shi Allah mai yawan godiya ne, baya ga cewar Allah mai ba da ni'ima ne, kuma godiyar da muke kaɗan sai ya mana godiya a kanta. Godiyar tamu ma da bata da yawa, to sai Allah ya gode mana a kanta. Kaga dai ba godiyar ba mu masa daidai ba. Shi yasa ya ce lakin yudha'ifuhu bila hisbani. In kai wani abu sai Allah ya ta ninninkawa, ya ta ninninka ni'imar babu lissafi. Malil ibadi alaihi haqqun wajibun, yan adam ba su da wani hakki da ya zama dole sai Allah ya musu. Baka bin Allah bashi, baka cewa ai dole ne Allah ya min kaza, babu, babu dole ga Allah. Huwa aujabal ajral azim sha'ani, shi da kansa ne ya tilasta ma kansa zai ba da lada, amma ba hakkinka ba ne. In ya tashi kama ka, ibadar taka ba za ta kare ka ba. To amma rahamarsa da yake yayi alkawari zai ba da lada akan duk wani alkhairi, shi yasa Allah yake ba da lada.
Ya ce kalla wala amalun ladaihi da'i'un, kuma babu aikin da za ka yi wanda zai salwanta. Duk wani aikin da ka yi komi kankanta, Allah sai ya mayar maka ladansa. In kana bil ikhlasi wal ihsani, idan dai akwai ikhlasi a cikin wannan aikin kuma an yi shi daidai sunnar Manzon Allah. In uzzibu fa bi adlihi aw nu'imu, idan ka ji an yi ma wasu azaba, idan aka yi ma wasu azaba a lahira, to wannan azaba an yi ta ne akan adalci, ba wai saboda Allah ya yi zalunci ba. Idan kuma ka ji an ce an yi ni'ima ga wasu a lahira, fa bi fadlihi, saboda falalar Allah ne. Walhamdulillahirrahmani, kuma godiya tana ga Allah mai rahama. Wannan shine bayani da muka gabatar, dalili na 15 daga ayoyin Alkur'ani waɗanda suke nuna ɗaukakar kimar manzon Allah. Saboda haka in mun dubi wannan bayani da muka gabatar, kamar yadda Alqadi Iyad ya kawo ta bayanin Sahal bin Abdullahi Tustari, wannan ayar da Allah ke cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, yana cewa inda za ku ƙirga ni'imar Annabi Muhammad ba za ku kididdige yawanta ba. Wannan gaskiya ne, tunda Annabi yana cikin mafi girman ni'imar Allah gare mu, amma dai ba ita ce kadai, wato ba wai ni'imar aiko Annabi shine kadai ni'imar Allah ga musulmai ba. Allah ya yi ni'imomi da yawa ga 'yan adam. Akan haka ne malaman sunna suka tabbatar da fassara. To sai mu dubi ni dalili na 16 min ayatil Qur'an, wanda Alqadi Iyad ya kawo daga cikin ayoyin Alqur'ani waɗanda suke nuna ɗaukakan kimar Annabi. Mu ci gaba. Ya ce wa qala ta'ala fi Zumar, Allah maɗaukaki ya faɗa a Suratul Zumar aya ta 33. Allah maɗaukaki ya ce wallazi ja'a bis-sidqi, wanda ya zo da gaskiya, wa saddaqa bihi, kuma ya gaskanta shi, ula'ika humul muttaqun, waɗannan su ne masu kiyaye Allah. Ga wannan ayan ya ce aksarul mufassirin, mafi yawan malaman tafsiri, ala anna alladhi ja'a bis-sidqi, sun tabbatar waye ya zo da gaskiya, ya ce huwa Muhammadun, shine Annabi Muhammad. Kuma gaskiya ne yanda ya faɗa. Idan aka ce wallazi ja'a bis-sidqi, wanda ya zo da gaskiya, Allah yana magana akan waye? Yana magana akan Annabi Muhammad ne, saboda Annabi Muhammad shi ya zo da gaskiya. To sai ya ce a nan wa qala ba'dhum, sannan fassaran gaba da wurin sai wasu malamai na cewa wa huwa alladhi saddaqa bihi, kuma Annabi shine wanda ya gaskanta gaskiyar da ya zo da ita. Kaga Annabi shi ya zo da gaskiya, kuma Annabi shi ya gaskanta wannan gaskiyar. Annabi bai zo da gaskiya ya karyata ta ba, Annabi ya zo da gaskiya kuma ya tabbatar da gaskiyar. Wannan ba shakka wannan fassaran daidai ne, saboda in ka dubi rayuwar manzon Allah, abin da Aisha take cewa rayuwar Annabi Muhammad gaba ɗaya Alkur'ani ne. Me take nufi? Duk abin da Allah ya ce a yi a cikin Alkur'ani, Annabi ya fi kowa riko da shi. Duk abin da Allah ya ce a bari a cikin Alkur'ani, Annabi ya fi kowa barinsa. Saboda haka halayen manzon Allah Alkur'ani ne. Kaga kenan ya dace da fassaran wanda ya zo da gaskiya Annabi Muhammad, ya kuma gaskanta gaskiyar shine manzon Allah. Saboda Annabi da ya zo da Alkur'ani, halayensa ba su saba ma Alkur'ani ba. Banda manzon Allah, duk wanda ka dubi rayuwarsa sai kaga akwai gyara. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake yana da kamala, shi ya ɗauki umarnin Allah gaba ɗayansu. Duk abin da Allah ya hana kuma Annabi ya bari. Kaga kenan wannan ya fi dacewa a karanta ta da cewar shi manzon Allah ake nufi da aka ce wallazi ja'a bisidqi Annabi Muhammad, saddaqa bihi Annabi Muhammad. Sai ce wa ƙuri'a, kuma an karanta wannan ayar da sadaqa bi takfifi, an sassauta wato furta kalmar, ba a yi shadda ba. Maimakon wa saddaqa sai aka ce wa sadaqa bihi. Wa qala ghayruhum, wasu malamai kuma suna cewa alladhi saddaqa bihi, da farkon dai idan aka ce wallazi ja'a bisidqi, wanda ya zo da gaskiya, mun sani Annabi Muhammad ne. Amma idan aka ce wa saddaqa bihi fa, wanda ya gaskanta gaskiyar, sai malamai suka ce almu'minun, su ne muminai. Kaga shi Annabi ya zo da gaskiya, muminai sun gaskanta. Allah ka samu na ciki. Wakila kuma akwai fassarar da aka ce wanda ya zo da gaskiya Annabi Muhammad, wanda ya gaskanta gaskiyar Abubakarin As-Siddiqu. Wakila aka samu fassara ta huɗu, Aliyun, sayyiduna Ali ne. Wakila gairu hadha min al-aqwali, shine alqadi Iyad ya ce za ma ka tarar da wasu fassarori sabanin waɗannan bayanai da aka yi. Akwai littafin da ake kira al-Mubdi, Kitabul Mubdi'u, Sharhul Muqni, a mujallar na 11 shafin 438, ya kawo labarin wani daga cikin malaman farko cikin almajiran almajiran al-Imam Ahmad bin Hanbal, ana cemar Abdulaziz bin Ja'far, ya fi shahara da suna Gulamul Khallal. Gulamul Khallal, za ka ga labarinsa ta inda al'imam Abu Ya'la ya kawo. Faƙala, yana cewa kana za dinin, shi wannan malami mai addini ne, yana da addini, wa aka wara'in, yana da tsantsani, allama, masanin gaske, bari'an fi ilmi mazhabi Ahmad. Idan ana maganar mazhabar al'imam Ahmad bin Hanbal, to babu wanda ya kware kamar sa. Ya yi rubuce-rubuce da yawa al'imam Abu Ya'ala, don ya ƙirga malamai da aka yi a tarihin mazhabar al'imam Ahmad bin Hanbal. Wa ta'azimahu fin nufus, da irin girmamawa da malamin ya samu a rayukan mutane. Wa kana lahu qadamu rasikhin fi tafsir al-Qur'an, yana da zurfin fahimtar Alqur'ani, wa ma'rifatu ma'anihi. Akwai ranar da shi wannan malami Gulamul Khallal ya karanta wannan aya ta Suratu Zumar, aya ta 33, wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi. To ana cewa an taɓa samun wani mai aƙida Shi'a wanda ya taho gare shi, ya taho majalisin, sai shi wannan mai aƙida Shi'a ya karanta wannan aya, wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi, man huwa, wane ne? Mun ji an ce wallazi ja'a bis-sidqi annabi Muhammad, shi ya zo da gaskiya. Waye saddaqa bihi, waye gaskanta annabi Muhammad? Faqala, sai Gulamul Khallal ya ce Abubakarin As-Siddiq. Fassaran wannan gurin kenan, wa saddaqa bihi, waye gaskanta annabi Muhammad? Sai shi malamin ya ce Abubakarin As-Siddiq. Faradda alaihi, sai wannan mai yaƙi da shi ai sake mai da ayar, ya ce bal huwa Aliyun, Ali ne. Ai kaga shi ma Alqadi ya nan ya kawo fassaran, akwai masu ganin cewa Sayyidina Ali ake nufi, wasu na cewa Sayyidina Abubakar ne, wasu na cewa Sayyidina Ali. To sai shi ya ce, oh, ka ce Ali? Ya ce eh. Fahama bihil ashab, a lokacin almajiran da suke wannan majalisi sun yi yunkurin za su cutar da wannan mai da Shi'a, an ɗauka kamar rashin kunya ne ya zo zai wa malami. Sai malami ya ce a'a, da uhu, ku bashi, babu cutarwa. Sun makala, sai ya ce ka ce Sayyidina Ali ne? Ya ce eh. Sai ya ce iqra ma ba da, to mu ci gaba da aya, na ji ka karanta farkon ayan, mu je gaba. Sai mai da shi an ya ce lahum ma yasha'una inda rabbihim, za su samu abin da suke so a wajen Allah. Zalika jaza'ul muhsinin, wannan shine sakamakon masu kyautatawa. Sai ce a ci gaba, ci gaba. Li yukaffira Allahu anhum, Allah zai kankare musu aswa alladhi amilu, mafi munin abin da suka aikata. Sai ce to tsaya a nan. Haza yaqtadi an yakuna hadha al-musaddiq lahu sayyi'atun. Ashe kenan wanda ya gaskanta annabi din yayi zunubi, shi yasa Allah zai kankare masa sai ya shigar da shi aljanna. Haka ayat ta ce. Ya ce eh. Ta ce to ai kun ce Sayyidina Ali ma'asumi ne, kaga ayar ba tashi bace ashe. Yace ai ayar ba tashi bace. Fadalla ala ibnihi, wannan aya ta masu zunubi ne. Yace saboda haka sayyidina Abubakar shine farko, shi yasa ake kiransa as-Siddiqu. Kuma babu shakka shi wannan malamin yana daga cikin malamai da Allah Maɗaukaki ya musu karama, domin akwai ranar da bayan ya yi rashin lafiya sai yake gaya ma almajiransa, ana inda kum ila yawmil juma'a, daga yanzu har zuwa juma'a muna tare da ku. Yana gaya wa almajiran, daga yanzu har zuwa juma'a muna tare. Wa zalika fi illati fa qila lahu, aka ce ah malam, yu'afika Allahu aw kalaman hadha ma'ana, kana nufin Allah zai baka lafiya zuwa juma'a? Sai ya ce sami'tu Ababakarin Alkhallal yaqul, na ji malami na yana cewa, sami'tu Ababakarin Almarruzi, almajirin al-Imam Ahmad bin Hanbal, yana cewa asha Ahmad bin Hanbalin 78 sana. Al-Imam Ahmad ya rayu tsawon shekara 78, al-Imam Ahmad bin Hanbal.
Wa mata yawmul juma'a, ya mutu ranar Juma'a. Wa dufina ba'da salati, aka binne shi bayan sallah. Wa asha Abubakar al-Khallal, daga cikin almajiransa akwai al-Khallal, shi ma 78 sana, ya yi shekara 78. Wa mata yawmal juma'a, ya mutu ranar Juma'a. Wa dufina ba'da salati, aka bin. Ana indakum ila yawmil juma'a, ya ce ni ma ina tare da ku zuwa Juma'a. Dalili na li 78 sama, dan shekaru na a yanzu 78 ni ma, kuma Allah ya sani ina son waɗancan waliyan Allah. Saboda haka yana fatan shi ma yanda Allah ya amshe su, shi ma Allah ya amshe shi. Falamma kana yawmul juma'a, ranar Juma'a tana zuwa, mata, sai Allah ya karɓi ransa. Wadufina ba'da salat, kuma aka binne shi a bayan sallar Juma'a. Kaga kafin ya mutu ya faɗa, kuma Allah ya tabbatar. Wa kana yawman aziman li kasratil jam'i, saboda wannan magana da yayi, ai birane da ƙauyuka zuwa aka yi jana'izar shi saboda yawan mutane. Ya rasu a ranar Juma'a bayan sallah a watan Shawwal, hijira na shekara 363, shekararsa 1082 rabuwansa da duniya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.